Mahaukacin unguwar Rimi ya ce haka aka ce ma annabi. Sha'irun majnun, an riga ka, ni sabuwa nake ma tsammanin ji, amma waɗannan duk an riga an faɗa. Kuma ku ɗauki wannan. Kun ji wasu sahabbai sun yi zanga-zanga saboda an ce ma annabinsu wannan kalmar? Kawai sai ka ji an ce wai kar ku ƙara siyan kayan Denmark, kar ku kaza kaza, kar ku shiga Google yau, kar ku kaza, sun ce ma annabi kaza. To an ce ai ba yau aka fara cewa, dama tuntuni suna faɗi, ba su daina ba ai dama. Amma mu mun san jahilai, mun san ba su san shi ba, mun san shirme suke faɗi, mu mun san wannan. Da haka sun gaya ma annabi mu mun san sun yi shirme. An yi ma annabi katun, an yi kaza, dole ne mu ji zafi mana, muna jin zafi. Amma mu zafin mu ba ma bayyana shi da zanga-zanga, ba ma bayyana zafin mu da wai mu ce shikenan a fito a ta hayaniya, ba za a sai kaza ba, ba za a sai kaza ba. Ba abin da yake rage mu. Mafi kyawun hanya da muke cewa da za a yi muwajahan wannan ɓannan shine a ilmantar da duniya wane ne annabi. Shikenan ba ka da abin da za ka yi fiye da wannan. Haqqat kalimatul azaba alal menene? To idan Allah ya tabbatar da kalmar azaba akan waɗannan mutanen, kai wa za ka canza? Kai naka wa'azi fa kawai. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bimusaitir. Mu na mu faɗi ba muke, amma dace Allah yake datar da wanda ya so. Domin yudillillahu man yasha wa yahdi man yasha. Allah ka shiryar da mu, kar ka batar da mu. To kai ma Allah godiya da ya sa ka san annabin nan da kiman shi da mutuncin shi. Su kuma batattu ne, ba su ma san shi ba. In ka fito hayaniya sai kun gani ko dama annabinsu shi ya ce musu umirtu an uqatilan nas, haka suke faɗi ba. Wasu mutanen Masar na ga suna wannan magana, annabinsu ya ce musu haka, wai an umarce shi ya ta yaƙan mutane, kowa ya gani ya kashe, hatta mafhumul gaya, har sai in sun yi imani da shi sai ya ƙyale su. To mun ولم يولدوا كلاما مما لم يجئ فيه أثر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا عن أصحابه. Bai zo daga manzon Allah ba aikin, kuma bai zo daga sahaban annabi ba. Me yasa aka kawo sahaban annabi a nan? Saboda wannan hadisin da kuka sani sananne, kullum ana maimaita mana shi cewa mene? Ku bani shi. Wa sunnatul khulafa, masha Allah, da kuma khairu summa. Kun ga duk waɗannan nassoshi sun tabbatar mana da shigowan waɗannan mutane. Ba ana nufin sunnan annabi daban ba, sunnan sahabai daban. Wasu sun kawo wannan shubuhan, to aka ba su amsa. Annabi sai ya ce addu alaiha, bai ce alaihi ma ba. Da ya ce alaihi ma sai mu ce guda biyu ne, amma alaiha ya ce ku riƙe ta. Ashe su sahabbai suna ƙarfafa sunnan manzon Allah da sallama, sunna ɗaya ake magana kai. Kuma maganar Ibn Hazm muhimmiya ce a nan. Aikin sahabbai gida uku ake kasa shi. Akwai wanda ya muwafaka da aikin annabi kai tsaye, shikenan. Da wanda shi ya saba ma aikin annabi kai tsaye ba a ɗauka. Ko kula da kyau, ba a ɗauka, domin mutane ne zai yi su yi kuskure a ɗaiɗaiku, amma ba a gaba ɗayansu ba. Aka ba da misali kamar Abdullahi ɗan Mas'ud, yadda yake zaman tahiya, hannaye haka a tsakiyar cinya. Ai ba haka ake yi ba ko? Kowa san wannan za a sa kan cinya ne. Don haka ala ayyi halin wannan ba a karɓa. Na uku kuma shine wanda bai dace ba, bai saba ba, shi ma na aiki da shi, saboda bai saba ba, bai dace kai tsaye ta kalmomin ba, amma kuma bai saba ba kai tsaye, kamar takbirat na idi da ake yi. An ce mai kabbarori, su kuma sun ƙara da tahalili a ciki. Don waɗanda muke yi ɗin ai daga bakin sahabai ne muka ji ko, wanda ranar idi ana so mai takabbara, ana so ya zamo sautin kabbara ake yi. Misali ranar idi da ranakun da suke tattare da ita wanda shari'a ta umarce mu.
Amma mun ba ma yin wannan sunna. Sunna ce abin ƙauracewa ko abin da aka ƙaurace ma wanda ya kamata a raya ta. Mai raya sunnan Annabi sallallahu a hadisi da malamai suka hassana, yana da ladan mutum 50 na sahabai. Dan wahalan abu, akwai wahala ka raya sunnan da aka kashe. Malamai ne farkon masu fada da kai. Abin da nake nufi da malamai, malaman da muka sani a urfinmu, yaushe karatu, tun yaushe muka san wannan, waye shi, irin kalmomin da zaka ji kenan. Waɗannan dalilai ne? Dalili Allah ya ce, Annabi ya ce, da ijma'in malamai ko kiyasi mai cike da sharuɗan nan huɗu, waɗannan su ne dalilai. Amma babu ɗayan waɗannan sai kalmomin ra'ayi. Ɗaliban ilimi alhamdulillah suna farkawa. Allah yana sa ya tada mai wa'azi cikin mutane ne daidai da su. In aka kawo wani iyamur yana mana wa'azi a nan Kaduna, ko kai ma Ahlus sunnan, sai ka ga shaidan ya bige ka da sauri. Wannan musuluncin arziki ne za a samu wurin iyamuri? Wannan kwakwalwarka ce, amma ba sunna ba. To amma Allah da hikiman shi sai ya sa irin ku Hausawa ne ko sai a samu wani Bahaushe yadda kuke haka yake. Abincin da kuke ci shi yake ci, tufafin da kuke sa shi yake sawa, kalman da kuke amfani da shi shi yake amfani da shi, irin gidan da kuke zama irin gidan yake zama. To sai ku yare daidai da ku, ku gane me ake nufi a aikace da zance. Hikima ce ta Allah. Yarbawa ma sai a samu wani bai rabe irinsu ya ta yi daidai da daidai. Saboda ranar alkiyama kar ka kafa ma Allah wata hujja, an yi maka wa'azi ta ko ina kaji. Dan kun san ko a yanzu fa ana ce mana malaman nan su Fauzan su waye ba 'yan ƙasan nan ba ne, ba su san wada 'yan ƙasan nan ba, ba su da hurriyar su ba da fatawoyi akan al'amuran da suke faruwa a ƙasar nan. Har yau ba ana faɗa mana wani. Har yau. Inda manzon yana da rai sallallahu alaihi wasallama, masu faɗin wannan kalman ba ma shakku su jefe shi shi ma da wannan kalman. Ya taɓa zuwa Nigeria ne? Ai bai san wannan ba, shi yana faɗin abin da ya sani ne a can. Domin dai malamai su ne warasatul anbiya, lam yuwarrisu dinaran wala dirhama. Me suka yi? Warasul ilm. To su ne malamai mujtahidai, ga sunan alhamdulillah Allah ya sa su a duniya. Dan haka ilimi ya bayyana, sai dai wanda bai so kawai. Ala ayyi halin dai Malam Barbahari yake cewa babu asari daga manzon sallallahu ko sahabbai, lam takun bid'a. Da bas da an yi wannan aikin da bid'a ba bata zo ba aslan. Saboda me? Baka kirkiro magana ba, baka wuce iyaka ba, ka faru wani aiki wanda shari'a bata ce kai ba. Ni dai sai dai ku yi haƙuri da ni, amma har yau ina buga muku misali da irin yau Juma'a abin da kuke yi kafin liman ya zo. Annabi bai san shi ba, Annabi bai san wannan aikin ba, kuma ba mai musu. Abubakar bai san shi ba, Umar bai sani ba, Usman bai sani ba, Aliyu bai sani ba, amma ku kun sani. Kuma yau in an ce a bari, ku yi fada da wanda ya ce ku bari. Kuma da wannan dalilin kuke rusa maulidi. Annabi bai yi ba, bai san shi ba. Abubakar, Umar, suna Aliyu duk ba su yi ba, ba san shi ba. Kuma shi ma wani abin da kuke kafin liman ya zo, Annabi sallama din bai yi ba, bai san shi ba. Abubakar, Umar, Usman duk ba su yi ba, ba san shi ba. Kuma za su iya yi in suna so, amma ba su yi ba. Da ilimi suka ƙi, kamar yadda muka karanta a baya. In kaga sun ƙi yin abu, da ilimi ne suka ƙi yin shi. To wannan misali ɗaya ne. Shi ma da shi da na idin nan da kuke yi, a ɗauki microphone a damu mutane, wai ana musu wa'azi, a dame ka. Abin ma wannan ma na ji labarin siyasa ake yi. Za mu sayar da akuya ga Iyamurai dubu kaza ne ko menene, za mu sayar da kaza dubu, siyasa kawai. Annabi bai yi idi ba ne? Abubakar, Umar, sani duk ba su yi idi ba. Wane ne ya zo yi wannan fure huɗu ba? Waye ya yi? Ya sunan shi?
Ku je ku nemo mata tarihinta. A dai a hanya kuka kirkiro ta, amma ba addini ba ne ya zo da ita. Wani menene shubahar nan da aka ce malam wani ya ce shubahar Muawiya ce, wai Muawiya ne ya kirkiro ko? Muawiya dai kowane bola ya gaɗi ba sai a watsa mishi. To ai ya kamata ya gaya mana littafi da wuri wanda Sayyidina Muawiya ya kirkiro wannan aikin. Ai ko zama da aka samu wani a wancan lokaci na Umayya ya zauna zai yi huɗu ba a zaune, ai ba ƙyale shi ba, ba ƙyale shi ba, ba zai yiwu ba. A tsaye ake yi ba a zaune ba. Kuma ga shi alhamdulillah tsayuwan ya zo gare mu har wannan zamanin, ba su yi shiru ba. Ashe ba ɗabi'arsu yin shiru ba in sun ga laifi. Inda an yi wannan ba za su yi shiru ba, za su yi magana. Ala ayyi halin dai abin da annabi ya zo da shi, lailuha kana hariha la yasifu anha illa halik. Shaykhul Fawzan hafizahullah yake cewa qawluhu wa alam anna an-nasa law waqafu inda muhdathatil umuri, ka sani da dai mutane za su tsaya ba za su kutsa cikin sababbin abubuwa ba, walam yatajawazuha bi shay'in, ba za su ƙetare sunna su kotsa da bid'an nan da wani abu ba, walam yuwallidu kalaman, ba su ƙirƙiri wani zance sabo ba, mimma lam yaji fihi atharun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wanda asari bai zo daga manzon Allah ba, wala an ashabihi, ko daga sahabai. Domin kalam ɗin nan ka ɗauki azkaru ga sunan ba iyaka yau. In za ki haihu kina naƙuda ki ce kaza, annabi bai ce ba, su suka kirkiro suka ce mata ta ce, kuma kalmar shirka ma suka ce mata ta ce a lokacin da take gab da mutuwa. Ko kuma a ce in ana aka yi sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, ga abin da za ku ce. Menene shukran shukran ya rabu ko wani abu kamar annabi bai ce a faɗi wannan kalman ba, amma ko kun kirkiro kai ciki har da abin da ake yau in an yi hamma sai a rufe baki sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Annabi ne ya ce kai haka, in kai hamma ka ce a'udhu billahi. Amma duk an gadar da shi cikin ƙasa, duk wanda ya hamma ya ce a'udhu billahi. Duk wannan an ƙirƙiri magana ne wanda ba shi da asali. Ko in an gama kiran sallah, me ake yi an gama kiran sallah? Na? A'a, wannan na sunna kenan ai. Akwai wanda ake Shehu Usman bin Fodio ma ya kawo su cikin yawon sunna, bidiyoyi da ake yan kiran sallah. Yawwa, ai ba a ce ka faɗa ba. Haka nan kuma in aka zo iqama, qad qamatus sala, me suke cewa? To an ce ne a ce haka? Ka faɗi misalin abin da mai kiran sallah ya ce. An yi kiyasin iqama da kiran sallah, cewa hukuncin kiran sallah ya sako ya hau kan iqama. Iqama ma ka yi mata kamar yadda aka ce, amma aka caccanza kalma. Fa baddalu allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Kar mi koyi da su. Kalma a faɗe ta yadda take kawai ya wadata. Kai ciki har da mun gama karatu alkur'ani mu ce me? An ce mu ce ne? Ai ba a ce mu ce ba. Kai ciki har da mun zo sallama mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi ma ba lafazin ba kenan. In dai annabi mu sallama zai yi man sahabi ɗalibin shi gyara da ya koyar da shi addu'an bacci, me ya ce ya ce daidai gabar kawai, Allahumma amantu bi me? Bi nabiyyika. Amma shi ne ya zo me yake cewa? Rasul. Annabi sallama ya gyara mai ko bai gyara mai ba? Don haka dole mu tsara lafazin da annabi ya koyar. To haka nan ma salati da ake ma'anar sassa mi yadda annabi ya koyar. Ahlus sunna yawun su kenan, ko a ina suna tsarewa kuma ba sa damuwa da masu saba musu.
La yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum.